الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Tuhfatul Hukkam na Alƙadi Abubakar Al'asimi. A yau insha Allah za mu yi darasi na tara, kuma za mu tashi faslun fi khitabi halin wani gari ya yi hukunci, sai ya rubuta a rubuce ya aika wa alƙalin wani garin ya zartar da wannan hukuncin, saboda a can wanda za a zartar wa hukuncin yake, ko kuma abin da ake rikici a kansa yake. To wannan masa khitabul qudah, kai kai hukuncin a nan tare da dalilai, amma kuma ba a nan ne za a zartar da hukuncin ba, a wani garin ne daban. To a can garin ma akwai alƙali, saboda haka sai ka rubuta a rubuce ka tura wancan alƙalin, ka ce masa to ga abin da ka zartar, saboda ga abin da ka yi hukunci a kansa, saboda haka ya zartar da wannan. Ko kuma ya gaya mar mushafahatan, baki da baki, ya je wajen wancan alƙalin ko alƙalin ya je wurinsa, saboda ba lallai ne duk abin da ka yi hukunci a kansa ka zartar da shi a garin da kake alƙalanci ba. Zai yi wa a wani garin daban za a zartar da shi, to wancan alƙalin shi ya fi cancanta ya zartar da shi. Amma dai za ka rubuta ka yi bayanin ga irin hukuncin da kai da dalilanka da hujjojinka, cewa adalai ne ko ba za ka masa bayani. Yace thumma al-khitabu lirrusumi in tulib hatmun ala al-qadi wa illa lam yajid, wal amalu al-yawma ala qabuli ma khatabahu qadin bimithli ilama aktafi عن القضاء عن الخطاب والمزيد قد كفى، وإنما الخطاب مثل علما إذ مؤلما به اقتضى ومؤلما. Yace thumma al-khitabu don wato lirrusumi ga takaddu wanda ya rubuta, idza tulib in an nema, hatmun wajibi ne, alal qadi akan alqali, wa illa lam yajid, wa illa in ba a nema ba kuma lam yajib bai wajaba ba. Wato idan alƙali yayi hukunci sai kuma za a zartar da, za a tura shi wajen wancan alƙalin, shi wanda ya kawo ƙara, wanda za a ba wa haƙƙin, sai ya ce to ya kamata ka bani takarda a rubuce wanda zan kai wa wancan alƙalin. Idan masa ya san cewa daga wurinka nake, sai ya zartar da wannan hukunci. To idan shi wanda ya kawo ƙaran ko wanda aka ba wa haƙƙin ya nemi haka, wajibi. Idan bai nema ba, ba wajibi ba ne. In alƙalin ya aika masa kawai cewa gashi gashi na yi hukunci kaza da kaza, ka zartar da shi, to shikenan sai ya je sai a zartar da wannan hukuncin, ba sai an rubuta masa takarda ba. Wannan duka a zamanin da ne, a yanzu komi dole sai da takarda ake. Ya yi hukunci sai aka nemi a rubuta abin da ya hukunci da shi tare da dukkan hujjoji da dalilai da shaidu da abin da ya sa ya zartar da hukuncin, don ya zama hujja ga wanda aka yi hukuncin a kansa, wanda za ka kada ya tada wani rikici. To wajibi ne alƙalin ya yi haka ne, idan an nema dole ya yi. Amma in ba nema ba, magana ta baki ma ta isar, ya kira wancan alƙalin ya gaya masa, musamman yanzu a zamanin waya, ya gaya masa ko ya tura masa wani ya faɗa masa. To a irin tsarin alƙalanci na yanzu, ai ba shi wanda ma za a ba wa haƙƙin za a ba wa takardun ba, alƙali zai ba wa masinjansa ne ko wani daban ya kai wa wancan alƙalin a tabbatar cewa daga ofis ɗinsa suke. Shikenan wancan za a tura shi ne kawai sai a zartar da hukuncin a can. Mala ya ce wal amalu al-yawma ala qabuli ma khatabahu qadin bi mithli ilama. Wal amalu al-yawma, aikin da ake yau, ake aiki da shi yau a kotuna, in ji malam, ala qabuli ma khatabahu qadin, a bisa karɓan abin da alƙali ya aika wa wani alƙali na bayanin hukunci, amfani ne da ilam. Wato a farkon in za a buɗe takardar za a ce ilam, sai a yi bayani, ka sani kaza da kaza da kaza, sai a aika masa. Wato ba cewa ake iktafi ba, ka isu da kaza ba, ko kawai a fara bayani ba, sai an ce ilam. Shi yasa za a ga wasu malamin idan za su rubuta littafi farko su ce ilam waffaqaka Allah kaza kaza, kai sani Allah ya datar da kai kaza kaza. To a nan da ya rayu a cikin karni na tara ne bayan shekara 800 da hijira, da ya rasu a shekara da tara, wato daga karni na takwas zuwa karni na tara. To idan alkali zai rubuta irin wannan takardar ya tura wani alkali, cewa zai ilam, kai sani, amma ba zai ce masa ikhtafi ko wani lafazin daban ba. So wannan Suka ce ilam ya ƙunshi abubuwa guda uku. Farko, yana nuna akwai wanda ya shine alkali, sannan akwai wanda ake gayawa, kuma akwai labarin da ake bashi wato ya faru. Sai ce walaysa yughni katbu qadin kaktafa anil khitabi wal mazidu qad kafa. Walaysa yughni katbu qadin, rubuta alkali, kaktafa ko kaktafi, kaktafa kaman iktafa ya isu ko iktafi ka isu, baya wadatarwa anil khitabi daga magana ko daga bayanin alkali. Wato sai ka ce ilam, sai kai bayanin kaza da kaza da kaza, fulan wane ya isu da kaza da kaza, kai ma ka isu da shi. A ka masa bayanin gashi gashi ga yanda kai hukuncin tare da dalili. Idan ya zo ya duba ya tabbatar da cewa lallai hukuncin nan ya yi daidai, to kaga baya buƙatan sai ka ƙara masa wani bayani. In ko ya ga cewa ba daidai ba ne, to ba zai zartar da bayani da ka tura masa ba. Amma sai ce wal mazidu, bayan ka ce ilam din ko kuma ka ce iktafi. Wannan duka yare ne irin na alƙalai, kamar irin yaren lauyoyi ko yaren wato abin nan likitoci. Kai idan aka baka takardan sai ka kasa gane me suke nufi ko me likita yake nufi, amma likitoci yan uwansa suna dubawa su sun sani. To haka alƙalai su ma suna da nasu uslubin maganan daban. Sai ce wa innamal khitabu mithlu ilama iz mu'laman bihi iqtada wa mu'lima. Wa innamal khitabu, bayanin alƙali, mithlu ilama, kamar ilama ne za a ce ilama kai sani kaza kaza kaza, haka suke budewa. So ya kamata a dinga budewa da wannan, musamman wancan zalaman bihi, domin wanda ake sanar da shi din iqtada ko bihi iqtada da shi ne yake nema. To abin da yake buƙata a sanar da shi abun da ya faru, ba a ce masa ya isu da wannan bayanin ba. Sai ya ce wa mu'lima, haka nan mai sanarwa, wato shi wancan alƙalin da ya tura wani alƙalin, shi ma bayani ne yake yi kuma abin da yake nema kenan. Sai ce wa in ya ma sujjila. To ga abin da ya fi mahimmanci, bayan an rubuta wannan takardan sai kuma aka tura wa wancan alƙalin da zai je zartar da hukuncin. Misali, gidan da wane yake zaune, mun yi hukunci cewa na wane ne, mu na yin wannan hukuncin. Saboda haka wannan kai alƙali na gari kaza ɗin, ka karɓi wannan gidan wajen wane ka ba wane, ba shine khidabin ba. To shikenan, in ya tura masa shi sai zartar da wannan hukuncin, domin nan an yi hukuncin ne, an yanke hukuncin ne, shi ya zai ya karɓi wannan gidan ya bawa mai gidan? Kila gidan Abuja yake, a nan Jimeta kuma aka yi hukuncin, suna nan ne. To kaga alƙalin Abuja shine zai karɓi wannan gidan sai bawa mai haƙƙi haƙƙinsa. Sai mala ya ce wa in ya mutu mukhadibun, idan naka mukhadabun ne sai ka gyara. Wa in ya mutu mukhadibun, idan wanda ya aw uzila, ko aka cire shi, aka sauke shi daga alƙalancin, rudda khidabuhu, a maida wannan takardan da ya bayani, ba za a zartar da wannan hukuncin ba, tun da ya riga ya rasu. Shi alƙalin ya rubuta ya tura, kafin ta je wajen wancan alƙalin ko bayan ta je diyanci, wanda ya alƙalin daga alƙalanci, shi alƙalin da ya tura masa takarda an sauke shi daga alƙalanci, to rudda khidabuhu, za a maida wannan hukuncin ba. Siwa ma sujjila, sai dai abin da alƙalin da aka turo takardan ya rubuta a rubuce kuma ya kafa shaidu cewa alƙali wane ya yi hukunci kaza, ya ce in zartar da shi, gashi nan na rubuta a fayil ɗina. Da mai saboda tsoron tuhuma. Yanzu tun da ya rasu, idan aka zo aka tada ja aka ce ba shi ya rubuta ba, ya za a yanke hukuncin? Kaga in yana nan zai ce ni na rubuta. To kaga za a sake kuma wani shari'an ne. To in haka ne, a wargaza shari'an sai a sake wata sabuwa, sai a sake wata, alƙalin ya yi sabuwa. Ko kuma an cire alƙalin, tunda an cire shi a yanzu, ko ya yi duk hukuncin da ya riga an cire shi, to idan ya tura takarda kafin a zartar sai aka cire shi, to nan ma ba za a zartar da wannan hukuncin ba, don yanzu duk maganar da zai yi, zai yi ne a matsayinsa na daidai da sauran mutane, ba a matsayinsa na alƙali ba. Saboda haka maganarsa ba ta da ƙarfi, ba ta da tasiri. Siwa ma sujjila, sai dai abin da aka rubuta ta a fayil ɗinsa ko maka takardansa ya rubuta har an kafa shaidu, alƙalin wane ne ya turo, kuma gashi nan mun rubuta mun shigar, za mu zartar da hukuncin. To wannan kan ya halatta a zartar da wannan hukuncin, ko da ko shi alƙalin ya rasu wanda ya turo takardan, ko kuma wato an cire shi daga hukunci. Ake yin wannan saboda tsoron kar a canja wani abu, ko kuma shi wanda aka Musa ya ce ai alƙalin ma ya rasu, shi bai yarda da wannan ba, alƙalin ba shi ne wannan hukuncin, ko kuma an cire shi ya ce to ai yanzu shi ba alƙali ba ne. To amma idan an rubuta an kafa shaidu, shikenan magana ta.
To idan ko ba a rubuta ba fa, yanzu shi alƙali zai sake duba shari'an ne da kansa, zai sake sabuwar shari'a. An tura masa takardan ya zare shi, sannan kuma shi bai rubuta ba, yanzu sai ya ce ku dawo in sake muku sabuwar shari'a, shi da kansa. Ko dai shari'an ta dace da abin da wancan alƙalin ya yi ko kuma ta saba, sai ya nemo shaidu da hujjoji da komai, yanzu shari'a ta zama sabuwa domin tsoron abin da zai je dawo. Wa atamada al-qabula ba'd man madha wa mulamun yakhlufuhu walil qada. Wa atamada al-qabula ba'd man madha, shashin waɗanda suka shuɗe, wa atamada al-qabula, wato ya dogara da karɓa, wato ya ce za a karɓa kenan, wasu da za a karɓa, ko kuma an cire shi amma an tabbatar lokacin da yana alƙali ne ya rubuto takardan, kuma ga signing ɗinsa ya sa hannu, to za a me? Za a karɓa, za a karɓi wato ainihin wannan hukuncin, za a zartar da shi. Domin me? Domin ya yi hukuncin ne kafin ya rasu, ko kuma wato zancen da za a dogara da shi a mazhaban Malikiya. To sai ce wa mu'lamun, shi kuma wancan alƙalin da aka tura ko ya mutu ko an cire shi ba matsala ba ne, ya khulufuhu walil qada, bayansa zai miye shi, shi sai zartar da hukunci. Ku fahimci wannan baitin, rabin baitin ma'anansa daban, ɗaya rabin kuma ma'anan daban. Wa atamadal qabula ba'd man mada, wannan cikaton waccar magana ne, an ce ba za a karɓi magana alƙalin ko bayanansa ba, ba dai kafin ga alƙalanci, sai dai in an rubuta. In ba a rubuta aka kafa shaidu akai ba za a yi ba. To amma sai aka ce wa atamadal qabula ba'd man, wasu daga cikin malamai da suka ya kamata a karɓa in dai takardan ta iso, tun daga sa hannunsa komai da komai, ai an san cewa shine ya turo ta, kuma lokacin da ya hukuncin yana raye ko kuma a lokacin yana alƙali idan cire mu'lamun. To shi ko wancan alƙalin da aka tura wa takarda cewa ya zartar da wannan hukunci, ya karɓi haƙƙin ya ba wa mai haƙƙi tare da bayanin dalilin da ya sa aka yi wannan hukuncin, to shi kuma in ya mutu fa ko aka cire shi daga alƙalancin, shi ma za a fasa zartar ne? Ya ce ba za a fasa ba, ya ce alƙalancin sabon alƙalin kenan, to zai mai gurbinsa. Shikenan ba wani iskali, dama ai kotu aka tura wa kawai, duk wanda yake kotun ma shikenan, ko da ba da sunansa aka rubuta ba, ai kotu aka tura. So da ko da da sunan wancan alƙalin ne ya rasu ko an cire shi, to alƙalin da ya biyo bayansa ya mai gurbinsa sai wannan hukuncin, babu iskali, ko yana nan a matsayin wato alƙali, ko yana nan a matsayin alƙalinsa. Kun fahimta? Yakhlufuhu walil qada, wal wannan alƙalanci. Saboda haka sai mai shi rasuwansa ko cire shi ba zai zama matsala ba, ba zai zama wato ainihin damuwa ba, tun da wancan na asalin yana nan, shi wannan duk abin da aka turo zai yi hukunci da shi ne. To wannan ne yasa wasu takarda office ba a sa, ko ne babban office ne ko ta kotu ko menene, ba a sa sunan wato director din, sai ka ce kawai ila man yahummuhul amr, izuwa yake riƙe da wannan al'amarin, sai ka rubuta, ko ka sa director kawai, ba za ka sa sunansa ba da address ɗinsa da komai, sai ka tura masa takarda. To ko an cire shi, wani in ya zo zai yi aiki da wannan takardan. So sa sunan kuma zai dan nuna kaman wancan ɗin ne ake son yayi. Misali Ibrahim sunan wancan, wannan kuma Musa. To kaga Ibrahim ka tura takarda ba Musa ba, amma in ka tura zuwa ga director ɗin na wannan department ɗin, duk suna kowa sunansa ko matsayinsa director ne, so da haka zai iya maka wannan aiki ne. To a yanzu ma ya kamata a ce alƙalin kotu kaza, ba sai an rubuta suna ba, saboda duk wanda ya zo, ko da kafin a yi aikata ɗin shi an ɗauke shi ko ya rasu, duk wanda ya zo sai a yi takardan, shi ma alƙalin wannan kotu ne. Kamul adlu ala qada'ihi khitabuhu la budda min imda'ihi. Wal hakamul adalu, alƙali ala qada'ihi, a bisa hukunce hukuncen da yake yi, khitabuhu, bayaninsa da yake tura wani alƙali, la budda min imda'ihi, babu makawa sai an zartar da shi. Wato idan alƙali adali ya yin hukuncin da ya din ya ce ya zartar da wannan hukuncin a can, a karɓi haƙƙi a ba mai haƙƙi, to dole a karɓi haƙƙin a ba mai haƙƙi, ba za a canja hukuncin ba, kasancewansa adali, domin shi adali ne, tunda adali ne ba za a canja wato ainihin hukuncin ba. Saboda haka alhakamu a nan alqadi, kaga suna alqadi har guda uku kenan, alqadi, alhakim, alhakam, duk ma'anansa ɗaya ne. To shi yasa shi a zartar da hukuncinsa, domin ba za a mayar ba saboda shi adali ne. Kamar da kake gadaran kai ma adali ne, to shi ma adali ne, kuma ya riga ya hukunci. Kuma idan ma kana da saɓani da shi, To hukumul qadi yarfa'ul khilaf, hukuncin alƙali yana saɓani. Yanzu malamai za su iya saɓani, ya ce kaza, wannan ya ce wane ne mai haƙi, wannan ya ce wane ne a fahimtansa. To idan aka kai wa alƙali, alƙali ya yi hukunci, to kuma saɓani ya ƙare, babu dama kuma ka zo ka sake wata magana. Domin ijtihadi ya shiga, shi ya riga ya zartar da abin da yake ganin shi ne. Sai ce wa fil ada'i inda qadin halla fi ghayru mahalli hukmihi al-khulfu fi a wajen alƙali ko wajen yin shari'a, inda qadin wajen alƙali halla da ya sauka fi ghairi mahalli hukmihi, ba a muhallin alƙalancinsa ba, al-khulfu fi, an bibi saɓani akan wannan. Wato alƙali ne na Kano sai ya zo nan Yola, kuma sai ka je ka kai masa ƙara, wane ya mini ka. To shin wannan alƙalin yana da dama ya yi aiki da wannan, ya saurari waɗannan hujjojin, ya saurari ƙaranka, sannan kuma ya saurari shaidunka, har ya tabbatar da shaidun adalai ne ko ba adalai ba? Yana da wannan daman ko kuma bayi da wannan daman sai ya koma Kano inda yake hukunci? Kun fahimci matsalan? Wasu ka ce a'a, bayi da daman ma sauraron ƙara sai a inda yake hukunci. To amma fa wannan kaga ba zartarwa inda ba muhallin alƙalancinsa ba, wannan kan ba za a yadda da shi ba. Misali alƙalin jihar Kano ya zo jihar Adamawa ya ce zai yi hukunci, to waye naɗa shi a jihar Adamawa? Ba wanda ya naɗa shi. Saboda haka shi a can ne yake alƙali, amma a nan kuma ba alƙali. Sauraron dalilansa da hujjojin shi wanda ya kawo ƙaran, idan an gama tattarawa sai ya ce to ka same ni a Kano in je maka hukunci. Za a iya yin haka ko ba za a iya ba? Asbagu ya ce za a iya yi, a karɓi hujjojinsa da dalilansa, a tabbatar da adalcin shaidunsa. In an je can sai a zama a saurare shi ba kwata-kwata, saboda ai baya masarautansa inda yake alƙalanci. Tunda ba inda yake alƙalanci yake ba, ba zai ma saurari shari'an ba kwata-kwata, ba zai saurare ta ba. Wanne ne zai fi rinjaye? Ya saurara. Ai sauraro ba hukunci ba ne ko? Domin kila idan ya koma Kano kuma, to su waye zai tambaya shaidun nan adalai ne ko ba? Adalcin su ya tabbatar da hujja, to ba zai zartar da hukuncin ba ne. Sai ya ce to ka je ka kai ƙara a can. Zai iya tambayan wasu alƙalai ƴan uwansa, wane kan adali ne, wane adali ne, su tabbatar masa da adalcin ko rashin adalcin. Amma hukuncin sai an je tabbatar da shi. Domin hukuncinsa a nan Adamawa kamar hukuncin alƙalin da aka tuɓe ne. A ce mutum yana alƙalanci sai aka tuɓe shi, to in yi hukunci, hukuncin zai yi ne alƙali? Ko kai ne alƙalin alƙalin wannan jihar, sai ka zo wata jihar daban, to sunan ka fa ba alƙali ba wannan jihar. Kamar ma a tuɓe wannan alƙalin ne bai zai hukunci ba. Kaga sai dai don alƙali ne na federal, wannan kuma federal ne ta tura shi, duk inda ta ga dama za ta iya tura shi daban ba. Haka na alƙalin wata ƙasa bai zai je hukunci a wata ƙasa ba, don kamar ma babu ne shi, kamar ma an tuɓe shi ne, tunda shi ba alƙali ba ne a wannan wurin. To amma don sauraron ƙara, sauraron rikici, kamar mai sulhu zai iya sauraron dukkanin ko sai an je can a duba a ga wani irin sulhu za a yi, haka alƙali ma zai iya sauraron mai kai ƙara kuma ya saurari shaidunsa, ya yi bincike akan shaidun, ya tabbatar da adalci. Maka inda a gida ne, ya yi muku sulhu ne kawai, kun yadda da shi, to saboda haka sai an je kotu ne yake tabbata hukunci. Yana yi ga shaidu ya saurara, ga maka takarda na rubutawa, ga waye, to nan sai tabbata alƙalanci. Amma ya saurare ka kawai a gida, wannan in yi ma hukunci sulhu ya muku kawai, ya yi muku sulhu ne, don bai da wannan daman. Saboda haka amma zai iya saurara, shikenan sai ka je ka same shi ko ka buga masa waya ma, ni ina son zan kawo ƙara kaza kaza kaza, duk ya saurare ka, amma sai ka je kotu za ka je ka shigar da ƙara. Yace wa yuthbitu al-qadi ala al ko na tsallake wani abu. Wa man fa ba'dhu man madha wa man uhu al-khitabu, hana shi yin magana wa wani alƙali ya tura masa wata takarda ta bayani fihi a wannan garin da ba nasa ba, al-murtada shine abun yarda. Wato bai zai gama bincike komai ba sai tura wa alƙali a wancan garin ya ce yayi wannan hukunci, ya zartar da wannan hukunci ba. To an yi haka ya riga ya zartar, ya riga ya yanke hukunci kenan a garin da ba nasa ba, ya yanke hukuncin kenan. Wannan kuma ba za a yadda da wannan ba, domin hukuncinsa a wannan garin kaman tuɓeɓɓen alƙali ne, kaman tuɓeɓɓen alƙali ne. To tunda tuɓeɓɓen alƙali ba dama ya hukunci, ba kuma dama wato ya tura wani alƙali ya ce ya yi hukunci akan hujjojinsa shi, sai dai wancan alƙali hujjojinsa. Sai ce wa sawwaga ta'rifa ba'dhu man madha, shashin wanda suka shuɗe daga malamai, wa sawwaga ta'rifa ya halatta wato bayani, shine ta'rifi, bayanin yanda wato shari'an take. Kaza kaza, ga shaidunsa, ga komai, a matsayin bayani yake masa. Shi kuma wancan shine mai hukunci, sai ya bincikensa akan shaidun da shaidu da hujjojin wanda ya kawo ƙara, sai ya duba ya ga waye mai gaskiya, sai ya hukunci. To kaga wannan kuma ba hukunci ya tura masa ya zartar ba, yana masa bayanin yanda wato al'amarin yake ne, yana masa bayanin yanda al'amarin yake ne, saboda haka ba zai iya kan ya zartar da hukunci ba. Sai ce wa yathbutu al-qadi ala al-mahwi wa ma ashbahahu ar-rasma ala ma salima. Wa yuthbitu al-qadi, alƙali yana tabbatar da ar-rasma rubutu, alal mahwi a bisa wani abu da ya shafe na takarda, wa ma ashbahahu da abun wannan zai tabbatar da rubutun alama salima a bisa abun da ya kuɓuta. Wato takadda ce an rubuta, to ka san tawada irin ta da in ruwa ya ɗiga ma zai iya shafewa. To saboda haka zai iya canja wa rubutun wani wuri daban a gaba ko a sama ko a ƙasa, sai sake rubutun. In ya cakuɗe gyara rubutunsa, shi alƙali da ya rubuta takarda ya gyara da kansa ya tura wani alƙali, ko dai zama shafewan wa ma ashbahahu kaman tsagewa, takardan ta tsage ko ɓera ya cinye takardan, irin zamanin da ka je takardun ka ɓera su zo su yi ta cinyewa. To duk abin da karantu ba, to zai iya samun wani wuri a takardan mai kyau sai ya rubuta, ko kuma ya nemi wata takardan ya sake rubuta, ko kuma in wani harafi ne ya fita ya gyara wannan harafi. Idan ya gyara wato bai yi laifi ba. To amma idan ya gyara din dole ya sa wata alama da yake nuna cewa gyaransa ne, ko dai ya signing a saman wurin kamar yadda ma'aikatan banki suke. Idan ka rubuta cek kai wani gyara, to dole sai ka yi signing a kusa da inda kai wannan. Wani ne ka ba wa cek din ya je ya gyara wani abu ba. To shi ma alƙali duk inda ya gyara to zai yi signing a wannan wajen, ko kuma ya yi bayani in bai signing ba, ya yi bayanin cewa shi ne wannan gyaran, kamar ya rubuta ilan bi sihhatin rasmi alahu, ina sanar da kai cewa ba kai canja wani abu ba. To sai ce wa inda ma yanfuzu hukmun wa tulib taziluhu fa innahu amrun yajib wa ma alal qadi junahun la wala min harajin in ibtida'an fa'ala. Yace wa inda ma yanfuzu hukumun, yayin da hukunci yake zartuwa, wato lokacin da alkali ya zartar da hukunci, wa tulib sai aka nemi tasjiluhu a rubuta shi, shi wanda ya kawo ƙaran ko mai haƙƙin ya nemi a rubuta wato wannan hukuncin da aka yi din, fa innahu amrun yajib, al'amari ne da ya wajaba. Wato a rubuta, alƙali ya rubuta masa ya signing cewa ya yi hukunci kaza kaza, gidan nan lallai naka ne ba na wane ba ne, sai ya ajiye takardansa. To wajibi alƙali ya rubuta takardan, domin me? Domin tsoron abin da zai je ya dawo. Idan bai rubuta takardan ba, kila daga baya kuma ya sake tada fitina ya ce ai gidan nan nasa ne. In ya ce to ai an riga an mana hukunci cewa ba naka ba ne, to baka da shaida, an ce ina takardan, baka da shi. Saboda haka baka da hujjan da zai zama na wato dalili na yadda zaka kore da awansa a nan gaba. To idan ya nema a rubuta, to wajibi ne a rubuta. Sai ya ce wa ma alal qadi junahun, babu laifi ga alƙali, la babu wala min haraj, babu wani kunci in ibtida'an fa'ala, in tun farko ma ya rubuta ya bawa mai haƙƙin haƙƙinsa, wato ya bawa wanda aka ba gaskiya, aka rubuta takarda gida na kaza mun yi hukunci cewa mallakin wane ne, sai a bashi ya riƙe, tun ma ba a neman ba babu laifi. To amma me yake nunawa? Cewa in bai nema ba ba wajibi ba ne kenan, sai in ya nema ne zai zama wajibi a bashi takarda, amma in bai nema ba ba wajibi ba ne. Sannan alƙalin ya ga dama kuma zai iya rubuta a bashi ko da bai nema ba. To kaga wannan duka dai a zamanin da ne. A yanzu irin yadda rikice-rikice yawa, to ai duk abin da aka maka hukunci kana buƙatan a baka takarda daga kotu cewa shaida ne na cewa an yi hukunci akan wannan abu an mallaka maka shi, domin tsoron wanda zai tada rigima nan gaba. In ya tada rigima ma sai a ce to ga takarda na alƙalin wani ne yi, alƙali wani ne wannan shari'an, kuma ga sa hannunsa. To kaga shi ma zai ji tsoron tada wato wata rigima a nan gaba. Amma idan ba haka ba to zai iya tada wani rikici a nan gaba ɗin. Sai ce wasaga ma su'alihi tasdilu ma lam yuqi in niza'u fihi kalima. Wasaga ya halatta, wasaga ma'anansa wajaza, ya halatta ma su'alihi tare da roƙonsa a yi hakan, tasdilu rubuta ma lam yuqi in niza'u, ma lam yuqi in niza'u, abunda jayayya ba zai afkar da kalima kalma ba fihi a cikinsa. Wato ya halatta alƙali ya rubuta wa wani idan ya roƙa a rubuta masa rubutu na takarda Cewa wannan abu mallakin wani ne, ko da ko babu jayayya a ciki. Kun fahimci bayanin? Wato gidanka ne naka na kanka ko shagonka, sai ka samu alƙali ka ce, don Allah kana son a rubuta maka takarda cewa wannan gidan mallakinka ne, ga shaidunka ga komai. Ko a rubuta maka takarda cewa wannan shagon mallakinka ne, ko wannan filin mallakinka ne. Babu laifi idan an yi haka, domin tsoron kada nan gaba a yi jayayya. So wannan kuma a yanzu ana yin sa ko? Abin nan lauyoyi na yi, kuma Land and Survey su ma suna yi. Za ka yi zuwa Land and Survey a maka takardu na filayenka da gidajenka da shagunanka ko wani abu wanda yake tabbatar da cewa naka ne. Kaga nan gaba duk wanda ya tashi zai tada karan hanci, sai a nuna masa takarda kawai. Kuma za ka iya amfani da lauyoyi in ka sayi abu, ka je ofishin wani lauya ya yi rubutu, ya yi komai, ga shaidu ga komai, an tabbatar, ya maka stamping ɗinsa, ya baka kofi, sannan ya ajiye kofi kuma a ofis ɗinsa. Wanda shi ma hujja ne na cewa wannan abu mallakinka ne, ko da wani bai tada wani rikici ba a wannan lokacin, saboda nan gaba ko da wani zai tada rikici, kai ma kana da takaddunka na shaidan cewa kai ka mallaki wannan wajen. So ya halatta alƙalai su yi, ya halatta kuma lauyoyi su yi, ko kuma wayanda suke kula da abin da ya shafi ƙasa, wato abin da ya shafi fili ko kuma wato gidaje. So wannan a yanzu ana yin haka galibi, musamman idan fili mai tsada ne ko gida, to za ka ga maza maza za a je a masa takarda na Land and Survey. In sayarwa aka yi kuma za a shigar da lauya a ciki, a tabbatar da cewa lallai an yi ciniki tsakanin wane da wane, sannan kuma ga shaidu, kuma ga shi ya rubuta saranda cewa filin yanzu wurin ba nasa ba ne. Shikenan a yi sa hannu a yi komai da lauya, saboda nan gaba in za a tada rikici, shi wannan lauyan shine zai kare ka, kuma dama ga shaidunka nan. Wannan yin sa yana da muhimmanci. To sai dai galibi idan gidan ko filin ba mai tsada ba ne, ba a cika yin hakan ɗin ba, musamman a ƙauyuka. A ƙauyuka ba a cika wato takardu na filaye ko na gidaje ko na gonaki ba. Shi yasa wani lokacin idan an zo sai kaga an zalunce su, shekara da shekaru su suke mallake da wurin. Idan an zo za a yi wani abu sai a ce, to ina takardanka kafin a biya ka? In baka da takarda shikenan sai a ce baka da wani rabo da za a biya ka. To shin takardun yana da muhimmanci saboda abun da zai je jawo na jayayya, saboda kuma kare dukkan wani rikici da zai biyo baya. Sai ce wasa'ilu ta'jizi mimman qad qada yundhi lahu fi kulli shay'in bil qada illa iddi'a khubsin aw talaqi aw nasabin aw damin aw ataqi, thumma ala dhal qawli laysa yultafat lima yuqalu ba'da ta'jizin thabat. Yace wasa'ilu ta'jizi, mai roƙon gajiyar da abokin husumansa, abokin shari'ansa, cewa fa ya gajiya ya kasa kawo hujja a mana hukunci, ya nemi wannan gajiyarwan mimman qad qada, daga wanda yake hukunci, shine alƙali. Ya ce wane fa ya kasa kawo shaida, saboda haka kawai a yi hukunci cewa wannan abu nasa ne, nawa ne. To yundhi lahu, zai zartar masa bil qada, da hukunci, fi kulli shay'in, a kowane abu. Wato duk wani rikici da kake da ɗan uwanka a gaban alƙali, shi gidanka ne kana ciki misali, sai ce naka ne, ko motarka tana hannunka ya ce nasa ne, ka san za a ce kawo shaidu. Ya je zagaya zagaya bai samu shaida ma, aka ba shi iya ajalin da ake bayarwa, wanda mun yi bayanin sa a babubukan baya. A baka wata ɗaya ka dawo, kwana 20, kwana 10, aka dai har aka gajiyar da kai, ka kasa kawowa. Shi wanda aka kawo ƙara sai ya ce to alƙali ya kamata ka gajiyar da shi, ka yi hukunci tunda ya kasa kawo hujja, ka yi hukunci cewa wannan abu nawa ne. Shikenan sai a ce ya rantse a yi masa hukunci cewa wannan abun lallai nasa ne, kuma dama a hannunsa yake. To wanda ya nemi irin wannan, bayan duka ajalin da ake bawa wanda ya da'awan abun ya ƙare ne ya kawo hujjojinsa, kuma bai kawo hujjan ba, sai ya nemi a taka wancan birki, a kashe, a ƙare shari'an kawai, a bar masa kayansa. To yana da haƙƙi akan wannan, kuma a cikin kowane abu alƙali, in aka nemi alƙali ya hakan sai ya yi, sai ya zartar da hukuncin, sai ya ce je ka. Sannan daga baya kuma idan ya je ya kawo shaidu ya ce wannan abu nasa ne, ba za a saurari shaidun ba, domin an riga an yi me? An yi hukunci, an bashi lokaci, an bashi lokaci, ya gajiya bai kawo hujja ba, to an riga an zartar da hukunci, daga baya ko ya zo da hujjan ba za a saurare ta ba. Shine ma'anan baiti na ƙarshen nan, summa ala zal qawli, sannan a bisa wannan magana laysa yultafat, ba za a waiwaya ba, lima yuqalu, ga abin da za a faɗa, ba da ta'ajizin, bayan gajiyarwa, sabat da ya tabbata, ba za ma a saurare shi ba kwata-kwata. To sai ce illa di'a a hubsin aw talaqi aw nasabin aw damin aw itaqi. Da ya kamata wannan baitin yana ƙarshe ne, ba yana tsakiya ba. To in ka ga mutum ya kasa kawo hujja da shaidu, Kuma aka zartar masa da hukunci, sannan daga baya kuma ya nemi a ɗaga ma abin a karɓi shaidunsa, ya je kawo wasu shaidu, ya nemi a karɓi shaidun a warware wancan hukuncin. To in kaga an yi haka, sai dai ɗaya daga cikin abubuwa guda biyar ɗin nan, shine illar di'a a hubsin, sai dai da'awan hubusi shine waƙafi, au talaqin ko da'awan saki, au nasabin ko da'awan dangantaka, ni dan wane ne ko jikan wane, au damin ko da'awan jini, cewa abin nan wane ya min afuwa a bisa jinin dan uwansa da na zubar, au ataki ko kuma yanci, wane ya inta ni. To nan idan an gajiyar da mutum a cikin abubuwa guda biyar ɗin nan, to daga bayan ya kawo shaidu za a karɓi shaidansa kuma ya aiki a bisa shaidun da ya kawo. Ga sunan ɗaya bayan ɗaya. Na farko hubusi. Hubusi shine waƙafi. Kaman wani gida ne wani bawan Allah ya ba da shi fi sabilillahi, miskinai su zauna ko ɗaliban ilimi su zauna, ko kuma a mai da shi makaranta gidan. Shi kenan sai ya rasu. Sai da ya rasu, wanda gidan yake hannunsu suka ce hubusi ne gidan nan, ya ba da shi waƙafi ne fi sabilillah, bai zai shiga gado ba. Magadan kuma suka ce a'a, bai bayar ba, dole za a sa shi a cikin gado. To wanda suke da'awa suka ce hubusin nan ne, sai a ce ku je ku kawo shaidu. Shikenan suka je suka nemi shaida suka rasa, kila duk shaidun sun mutu su ma. A ba su lokaci su je ba su samu ba, a sake ƙara musu ba su samu ba. Shikenan wayannan magadan sai suka ce to gaskiya fa alƙali ya kasa kawo shaida, saboda haka ya kamata a gajiyar da shi a mana hukunci a ba mu gidanmu, don gidan babanmu ne. Sai alƙali ya hukunci cewa gidan na babansu ne kawai, tunda wancan ya kasa kawo shaidu. To can daga baya sai je samo shaidu guda biyu adalai cewa lalle wannan gidan an ba da shi waƙafi ne fi sabilillahi, babansu ya bayar don miskine su zauna ko ɗaliban ilimi ko kuɗin hayan a dinga ba miskine ko a yi karatu a gidan. To wannan idan ya kawo wannan shaidun za a saurare su, in sun tabbata adalai za a warware wancan hukuncin, sai a tabbatar da cewa gidan hubusi ne, waƙafi ne, kuma a ci gaba da amfani da shi fi sabilillahi, a karɓo shi daga wajen wa'annan magadan. Me yasa? Saboda ai hubusi abubuwa ne na amfani na jama'a gaba ɗaya, ba kai ne kake da'awan abu ma, kana da'awan abu ne wanda yake na jama'a. Saboda haka amfanin al'umma ne. Kuma sannan shi wancan da ya bayar fi sabilillahi, ai zai dinga samun ladan ne har a daina amfani da wannan hubusin ko bayan ya rasu. Yanzu idan aka karɓa aka ba 'ya'yansa kuma alhalin akwai hujja, ai an yanke masa wannan ladan, kaga ba masa adalci ba. To shi yasa ko bayan an yanke hukunci ana warware wannan hukunci, kuma ko bayan sun yi gado za a warware a karɓi wannan gidan, zai fita daga gado. Kun ji guda ɗaya? Sannan na biyu shine ya ce au talaqin ko kuma saki. Mace ce ta kawo ƙara a kotu, mijinta ya sake ta. Sai aka ce je ki kawo shaidu. Ta zagaya ta zagaya, ba mijin ya ce shi bai sake ta ba, yayi inkari. Sai a ce ki je ki kawo shaidu. Ta zagaya ta zagaya, ba ta kawo shaidu ba. Shikenan sai aka bata kwanaki, bata kawo ba, a ƙara mata, bata kawo ba, a ƙara mata. A ƙarshe kawai mijin nan ya ce to alƙali ya kamata fa a taka mata birki yanzu, a gajiyar da ita kawai, saboda haka bata da hujja, ni tana nan a matsayin mata. Alƙali sai hukunci, yanzu ke matarsa ne, ki koma ɗa gidansa, ki koma gidansa. Don ba yanda za a yi mace ta ce mijinta ya sake ta kuma ba ta da shaidu sannan a zartar da wannan sikan. In haka ne za ta iya sakan kanta kenan ma. Kuma ko da ta kawo shaida guda ɗaya adali, alƙali bai isa ya zartar da wannan hukuncin ba. Bai zai ce mijin ya matan ta haɗa da rantsuwa ba, don ba qadiya ce maliya ba, ba rikici ne na kuɗi ba. Ina ji mun yi wannan bayanin a can baya. Za a ce dole alƙalin bayan da ya iya zai ce ta je ta ci gaba da zama da mijinta. Amma kamar yadda muka faɗa, wanda shi Tuhfatul Kan zai kawo mana a can gaba, in tunda ta kawo shaida adali guda ɗaya akwai alaman kamar tana da gaskiya, to in an je sai a ce ta daina ado, kuma kar ta bata, kar ta bashi kanta har zuwa ya ji haushinta, daidai ya ji haushinta ya sake ta. Wa qila li zawjati idh yudayyanu tamna'u nafsaha wa la tazayyan. Idan an bashi da Allah aka bashi matarsa, sai a ce to ki hana shi kanki, ki dinga masa kona kona, sannan kar ki dinga ado, ko zai fushi ya sake ki. Haka za ta yi. In ko abin ya fi ƙarfin ta bayan da ta iya, dole ta bashi kanta, saboda alƙali ya riga hukunci kuma ita ba ta da hujja da za a zartar da wannan hukunci. Sannan da za a ce mata za ta kawo shaidun ko guda 1000 ne, ba za a zartar da wannan sakin ba da sababin shaidun mata. Kamar a ce a gidan biki ne akwai mata sun kai 100, ya saki matansa ɗin, matan duk suka zo suka ba da shaidan ya sake ta, shi kuma ya ce bai sake ta ba, to babu dama a zartar da wannan sakin, saboda mata ba sa yin shaida akan saki, sai dai a harkan kuɗi ko abin da yake komawa dukiya. Mun fahimci wannan?
To shikenan sai aka ce ta koma gidan mijinta. Sai aka je malam daga baya sai ta je ta kawo shaidu. A sai shaidun ta rasa inda suke ne, ta ta neman su bata san inda suke ba. To idan ta kawo shaidu adalai guda biyu, za a karɓi wannan shaidun a mata hukunci, a yi hukuncin cewa shikan nan ya zartu, dole a riba shi da matan. Idan saki na uku ne, kaga sun rabu kenan. In ma ba na uku ba ne, alkali ya riba aure, sai dai yanzu da yaddanta da sabon sadaki kafin ta sake komawa gidansa, tunda alkali ne ya riba auren. Saboda haka a nan za a karɓi shaidanta duk da bayan da ta kasa kawa har an yi hukunci, saboda abin da ya shafi aure ne, abin da ya shafi farji ne. A ƙa'ida ta musulunci, yuhtadu fil furuji ma la yuhtadu fi ghairiha. Duk abin da ya shafi farji ana kaffa kaffa da shi fiye da yadda ake kaffa kaffa da wani abu, saboda asalin ka je ka sadu da mace haramun ne, zina ne. Sai akwai hujjan tabbas wanda ba shakka cewa matarka ne kafin ka sadu da ita. To ba za a bari a yi soko-soko da wannan abun ba. In ta kawo hujja daga baya, ba za a bar su kuma ga adalai shaidu su je su ci gaba da wannan zaman ba, wanda kila ma duk 'ya'yan da za su haifa wasu su ce 'ya'yan shegu ne kawai, sai zama zaman da za a yi ba zama ne na albarka ba. To sai a raba auren da sababin shaidun da ta kawo daga baya. Biyu kenan ko? Na uku shine nasab, iddi'a'un nasab, wato da'awan dangi, da'awan dangantaka. Mutum ne ya rasu, ga 'ya'yansa wanda aka sani, sai can wani sai ya bullo ya ce shi ma ɗansa ne, yana neman gado ne kenan ko? Sai ya ce ai ɗansa ne. Shikenan ƙila ya je dama yana ɗan cirani a wasu garuruwa, yana yawon duniya, ya auri mace ya sake a can, sai auri wata mata ta haihu, kuma da ya dawo bai gaya wa sauran iyalansa cewa ya haifu da wannan matan ba, amma su sun sani, akwai abokanansa a can wanda suka sani. Shikenan shi wannan mutumin sai da awan dan wannan wanda ya rasu ne, sai ya ce to je ka kawo shaidu, shaidu adalai guda biyu. Ya zagaya zagaya bai samu ba, aka ƙara masa lokaci, ya zagaya zagaya, aka ƙara masa, ƙara maka kwana 3, duk bai kawo shaida ba. Sai su wayan nan magadan kenan, ƴaƴan wannan mutumin suka ce to fa alƙali ya kamata a gajiyar da shi kawai, ba ɗan babanmu ba ne. Shikenan sai a gajiyar da shi, a yi hukuncin cewa ba ɗan babansu ba ne tunda ya kasa kawo hujja, saboda haka bai zai shiga cikin gadon babansu ba. To an yi wannan hukuncin, shikenan can daga baya sai je kawo shaidu adalai guda biyu ko fiye da biyu ma. Lallai wannan mu muka je ɗaurin auren ma uwarsa da babansa, kuma tabbas ɗansa ne, mun san cikinta da haihuwan tabbas, kuma ya gaya mana an haifa masa yaro ga sunansa. Shikenan su kawo dalilansu cewa lallai ɗan nasa ne. To a wannan lokacin kuma za a warware wancan hukuncin, sai a zo a yi hukunci abin da a sake wani hukunci, a yi hukuncin cewa wannan ɗan ko wannan mutumin, ba na so in ce yaro don ba lallai ya zama yaro ba, wannan mutumin ɗan wani ne. Saboda haka kenan ya shiga cikin zuriyansa, ya shiga kuma wato ainihin gado. To kaga ba don irin wannan ba ne ba za a yadda ba. Amma me yasa za a yadda? Saboda akwai abubuwa da yawa da za su faru na barna idan ba a yadda da wannan ba. Farko abin da ya shafi gado, in yana da haƙƙi, su wayancan in sun ci, sun ci haramun, sun ci haƙƙinsa. Sannan na biyu, idan yana da ƙanne, ai ƙannen nan muharramansa ne, ba dama ya aure su. Yana da gwaggwani, muharramansa ne, ya fi abin nan da sauran ƴan uwa wanda suke muharramai. In ka ce ba ɗan ba ne, zai iya auren ƙanwarsa kenan. Kaga a nan akwai barna a ciki, an koma kuma haɗarin abin da ya shafi harkan aure ko farji. So a nan sai a sake karɓan wannan shaidan, a warware hukuncin, a sake shi. Na huɗu shine audamin ko jini. Shi kuma abin da ya shafi jini, mutum ne je kashe wani da gangan, sai aka zo gaban alkali aka samu shaidu adalai cewa da gangan ya kashe Zaidu. Shikenan sai a masa hukunci na kisasi, cewa shi ma kashe shi za a yi tunda ya kisan kai da gangan. Sai ya ce a'a, wane fa ya ce ya min afuwa cikin magadan nan, ya ce ya mini afuwa, ya yafe mini. Kaga in ko mutum ɗaya ya yafe, to babu dama a kashe shi, sai dai a dawo diya, sai a ba da diya. Ko da su 100 ne, mutum ɗaya ce ya yafe, shi kenan. Sai ce ai wane ya yafe mini, ko babansa, ko mijinta, ko matarsa, ko ɗansa, ko waye cikin dai waɗanda za su yi gadon cikin auliya uddami. Sai wani ya ce ya yafe, sai ya ce wane ya ce ya yafe. Shi kuma wancan sai ya ce ni ban yafe ba, idan yana raye kenan. Ko kuma kafin ya mutu ya yafe, sai ya mutu kuma kan azartar da hukuncin, kaga wannan kuma baya nan, su sauran sai suka ce ba su yadda ba, bai yafe ba. Ko kuma hadda shi din yana raye ce bai yafe ba, sai a ce to shikenan, je ka kawo shaidun cewa an yafe maka, an yafe maka kisasi, cewa diya zaka biya, ko ya yafe maka gaba ɗaya.
Ka je ka kawo shaida. Ya je zagaya zagaya bai kawo shaida ba, a ƙara masa kwanaki bai samu ba, a ƙara masa kwanaki har yanzu bai kawo ba. Sai wayannan su auliya uddami, yan uwan wanda ya kashe, sai su ce to ranka ya daɗe, wannan yana ɓata mana lokaci ne kawai, bai da shaida, a zartar masa da hukunci. Shikenan sai a yanke hukunci cewa za a kashe shi, hukuncinsa hukuncin kisa ne. Tunda ya kasa kawo shaidan an masa afuwa, su kuma sun ce suna neman jinin dan uwansu. Shikenan sai a je a ɗaure shi, kila a ce bayan sati ɗaya za a kashe shi, sai wani ya sa hannu, ko gwamna ya sa hannu, ko shugaban ƙasa ya sa hannu, ko wane ne. Fayil ɗin yana gaban shugaban ƙasa har yanzu bai sa hannu ba. Shikenan kafin ya sa hannu sai je samo shaidu adalai guda biyu, sai kawo alƙali ya ce to ga adalai wa'annan suna nan, ya ce ya yafe mini. Sai a yi bincike kuma a samu adalai ne. Shikenan yanzu za a karɓi shaidansu, a warware wancan hukuncin na kisan kai, wato na kashe shi da za a yi na kisasi, sai a dawo zuwa ga diya. Amma fa in ya zama da kafin a kashe shi, ko in an riga an kashe shi kan kaga ba za a dawo da ransa ba kenan. Yawa, amma kafin a kashe shi an riga an yanke hukuncin sai ya kawo shaidun, shikenan sai a ce yanzu kan babu maganan kisasi, domin ya riga ya samu shaidan cewa an masa afuwa. To shi kuma wannan saboda me? Abin da ya shafi zudda jini ne. Abin da ya shafi zudda jini ana me? Ana kaffa kaffa a kansa, saboda awwalu ma yuqda bihi yawm al-qiyamah, ma yuqda bayna an-nasi bihi yawm al-qiyamati fi dima. Farkon abin da za a yi hukunci a cikin sa a tsakanin mutane akan da ya shafi jini ne. Kar a je a kashe wani wanda musulunci bai kashe shi ba. Kaga in wani ya masa afuwa, shari'a bata kashe shi ba, to kar ka je ka kashe shi. Saboda haka, saboda zudda jini abu ne mai hadari. La zahabu dunya ahwanu inda Allah min qatl rajulin muslim. An-nafsul ma'suma, gara duniyan nan ta tarwatse akan ka a kashe rin da musulunci ya ce kar a kashe. Sannan gashi udru'ul hudud bi shubhat, ko shakka aka samu ba a zartar da irin wannan hukunci. To saboda haka shi ma ba dai me ba, ba dai babun nan ba za a kashe shi ba, sai a warware hukuncin, sai a ce su biya diya, ya biya diya. To na biyar shine au ataqin, ko kuma yanci, ko kuma yanci. Wato shine bawa ne ya kai gaban a yaje yayi da'awan cewa mai gidansa ya yanta shi. Aka je gaban alkali, sai mai gidan ya ce sam shi bai yanta shi ba. Ka san abin da za a ce shine bawan ya je ya kawo shaidu. Ya je ya nema, ya nema bai samu ba, ya nema shi bai samu shaidunsa ba. Ko da akwai su din, in bai samu ba shi kenan, mu ba mu san akwai ba, alkali bai san akwai ba. Aka ƙara masa kwanaki ya dawo, aka ƙara ya dawo. Shikenan da ya je da ya sake dawowa, sai wannan shugabansa din sai ya ce alƙali ya kamata ya gajiyar da shi, yana ɓata mutane lokaci, a yi hukunci tun da ya kasa kawo shaida. Shikenan sai a yi hukuncin cewa shi ɗin nan yana nan a matsayinsa na bawa na wannan mutumin, na shugabansa, yanzu ba ɗa ba ne, don da a wanda ya bai da hujjan da zai kare ta. To bayan an zartar da wannan hukuncin, kawai sai je samo shaidu guda biyu, suka zo suka ce tabbas a gabanmu wane ya ce ya inta wane a gabanmu. Shikenan alƙali sai sake hukunci, ya rusa wancan hukunci, sai ya ce to yanzu ya tabbatar da ‘yancin wannan bawan, ‘yancin wannan bawan ya tabbatar da shi. Saboda haka yanzu ba bawanka ba ne, ka sake shi tafiyansa kawai, ya samu ‘yancin kansa. Shi ma za a warware hukunci. Me yasa? Saboda ai dama ‘yancin abun nema ne. Shi yasa ko da wasa ma kace ka sake bawansa kawai, bawanka kawai ya saku, ko da ba kai niyya ba da wasa bawan ya saku. To ballanta kuma an samu shaidu. To ku zartar da hukunci da aka yi da farko ba zai hana a yanta bawan ba, saboda musulunci yana son yanta bayi. Fakku raqaba, in ka yanta bawa za a yanta dukkan jikinka gaba ɗaya daga wutar jahannama. So ana son a fidda su daga wannan kangi na bauta ɗin, kuma ba a wasa a cikin lamarinsa. Tunda an samu dalili, yanzu za a warware wancan hukuncin, sai a tabbatar da cewa wato ainihin shi ɗin ɗa ne yanzu, ba bawa ba ne, ya kama hanyar sai tafi. To wayannan guda biyar, misalai guda biyar ɗin su ne wanda ko da an yanke hukunci ka kasa kawo shaidu, daga baya idan ka kawo shaidu za a saurare ka kuma za a canja hukuncin, in dai shaidun adalai ne. Sai dai in rubabbun shaidu ka kawo, wannan kowa za a rusa su ne, ba za a canja hukunci ba. Amma sauran shari'o'i, hukunce hukunce, kana bin wani dukiya ka kawo shaida ka kasa, aka je aka yanke hukunci ba ka bin sa, daga baya idan ka kawo ma ba za a saurare ka ba, da kuma makamancin irin wa'annan abubuwa din. To dukkanin wa'incan na bayan su ne ƙarshen wannan baitin. Thumma ala zal qawli, sannan a bisa wannan maganan cewa an gajiyar da kai ba za a saurare ka ba, laysa yultafat, ba za a waiwaya ba, lima yuqalu, ga abin da wani zai faɗa cewa yana da shaida ko hujja, ba da ta'ajizin, bayan gajiyar da shi sabat da ya tabbata.
Ba za a saurare shi ba ko ya kawo dalili, a riga an yanke hukunci. Amma abubuwa guda biyar, abin da ya shafi waƙafi, saki, dangantaka, wato dan abin nan shiga cikin wata zuriya, ko kuma abin da ya shafi jini, wato kisasi kenan, ko abin da ya shafi yanci, to wannan kan da a saurare su kuma a canja hukuncin, a sake wani wato sabon hukuncin. Alkali ba zai ce ai na riga na yi hukunci shikenan ya wuce ba. A wa'annan babubukan bai wuce ba saboda, ko a nan matsalolin bai wuce ba saboda muhimmancin su. Ubangiji ta ya kara mana fahimta, ya kara mana imani da tsoron Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.